Za mu ɗauko tafsiri daga inda Allah yake cewa wa na shi da ne insha Allah, sai dai mai da sauri ko ina da yawa. Wa qataraba al-wa'd al-haq, tabbacin wato wa alƙawari matabbaci, ikitaraba ya kusanto ji Allah. Al-wa'd al-haq, alƙawari matabbaci na gaskiya shine alƙiyama. Allah ya yi alƙawarin cewa wannan duniya zai tashe ta, za a yi alƙiyama. Ita ce ranar da za a tantance ga wanda ya aiki na ƙwarai a gidan duniya don ya sami gidan dawwama na rahama, da wanda kuma bai yi aiki na ƙwarai ba ya kishi haka zai sami gida na azaba. Allah ya kiyaye shi. Shi na ce shi ne alwa'adul haq, alƙiyama kenan. To Allah ya ce ikaraba ya kusanto. Yaushe ya kusanto? A lokacin da aka yi fitowar Yajuju da Majuju, wanda aya ta gaba da muka tsaya a kai zai bayani. To fito waɗannan mutane, waɗannan ƙabilu a wannan lokaci, to alƙiyama ta kusa. Fa idza hiya shakhisatu, wato ma ce domin wani malamai suke cewa idan ita alƙiyama ta kusa, to ko a yaushe ne tashin alƙiyama. Wato fitowar Yajuju da Majuju, wato kamar da wani abu suke cewa kamar mace mai juna biyu. Mace mai juna biyu sai ka ce wata tara ya ta shiga watan da na tara, to tana iya haihuwa yau ko gobe ko jibi ko bayan kwana 2 ko bayan kwana 10. Yace fitowar Yajuju da Majuju to kamar mace mai juna biyu ta shiga watan da na tara, ko yaushe ana iya tashin alƙiyama, ko tana iya miji, tana iya haihuwa. Allah ya ce a wannan rana fa idza hiya shakhisatun absarul ladina kafaru. A wannan rana sai ka ga wato idanuwan waɗanda suka kafircewa Allah shakhisatun, sun yi zuru-zuru a kafe, ko kiftawa ba su iya yi saboda gigicewa da kuma razani na wannan rana. Fa idza hiya, sai ka ga idanuwansu zuru-zuru ba sa kiftawa saboda tsoro na wannan rana. Allah ya ce kama ba ya ƙalu ya wailana, za su riƙa cewa ya kai can mu, qad kunna fi ghaflatin min hadha, hakika mun kasance ga rafkana min hadha ga wannan rana, mun rafkana ga wannan rana, mun manta da ita. Bal sai shi kai ba haka nan ba, ma'ana wannan magana ta kore wacce ba rafkana suka yi ba, ba rashin sani ne ba mu yi ba, a'a kunna zalimina, mun kasance masu zalunta kanmu. Domin ita wannan rana ta alkiyama ba ta kasance a rafkana ba, domin Ubangiji ya saukar da littattafai don tunatar da bayi ga ranar alkiyama, ya aiko manzanni don tunatar da bayi ga ranar alkiyama. To ka ranar alkiyama ba a bace wadda take ɓuya ga bayi ba, sai dai wanda bai imani da ita ba ya ƙin aiki don ita, ko kuma wanda ya imani da ita ɗin kuma amma rayuwar duniya kuma ta shigaltar da shi ta hana shi yin aiki da ita ɗin. Shine mana bal kunna zalimina, a'a mu dai azzalimai ne, in ma wajen inkarinta, in ma kuma a'a wajen ƙin yin aiki domin ita. Allah ya ce innakum, za a ce haƙiƙa ku azzalimai wanda suka bauta wa wani Allah, wa ma ta'buduna min dunillah, da ku da abin da kuka bauta wa kuma bayan Ubangiji, hasabu jahannama, to dukkanin ku kun zama makamacin wutar jahannama, da ku din da wanda kuka bauta wa, domin ƙarin baƙin ciki da takaici, wanda kake ganin kai ya bauta shi ma makamacin wutar jahannama ne. Antum laha wariduna, hakika ku daman wariduna laha, masu shigarta ne, sai kun shige wutar jahannama. Wa in minkum illa wariduha, daman kowa sai ya wuce ta wutar jahannama. Ai sai Allah kamar yana cewa su wa'incan wanda kuke bautawa gumakan nan za a sa su a cikin wutar jahannama, kuma za ku shi kuma a san a nan za a sa ku. Daman ku ai sai ma kun shige ta ma in za ku wuce, to kuna shiga din sai ku dawoma a cikin ta. Eh, domin dama su kuma kan da mun jefa su ko za a yi, dama su ba za su wuce ta kan sirati ba. To amma ku dama sai kun wuce ta kan sirati ta kan wutar jahannama. Antum laha waridun.
Waɗannan alihatu alloli ne na gaskiya, iyayen giji ne da suka cancanci a bauta musu na gaskiya. Allah ce ma waraduha, da ba su shiga cikin wutar jahannama ba. Allah ce sai mun kona su, wanda kuke bauta din sai mun kona su. Da a ce ko alloli ne, ai ba za a kona shi ba kenan ko? Domin da abin bauta ne ya fi ƙarfin a kona shi. Mutum da ko za a kona shi, a ce ba abin bauta ba ne ba. Kuma wani abin da Allah ya faɗa cewa za a kona su dan a nuna ba abin bauta ba ne ba, tun a duniya ma Annabi Ibrahim ma ya ma farfasa su ma ko? Eh, ba abin bauta ba ne ba. In ba su iya kare kansu a duniya ba daga fasawa Annabi Ibrahim, ta za su kare kansu a lahira wajen shiga wuta? Allah ce wa kullum, dukkaninsu, da wanda aka bauta wa ɗin da wanda ya bauta ɗin, khaliduna fiha, masu dawwama ne a cikinta. Lahum fiha zafirun, kuma suna da wani ƙaraji, za su ringa wani kuka, suna ƙaraji fiha a cikin wutar jahannama, kuka na wayo Allah na. Za su ringa ƙaraji irin ƙarajin nan da wanda yake cikin bala'i, yake cikin wahala, yake cikin tashin hankali zai dinga yi. Amma duk wannan ƙarajin da za su dinga yi, wa hum fiha la yasma'una, su kuma ba sa ji a cikin wutar jahannama. Suna ƙaraji saboda azaba, amma ba sa ji, ba za su ji ba. Domin shi da ɗan wuta in ya shiga wuta baya ji baya gani, sai dai azaba kawai. Allah ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa, ba sa ji ba sa gani. Allah ce mun fi la yasma'un. Sai Allah ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, haƙiƙa waɗanda kyakkyawa ta riga ya gare su daga wajenmu, su ne bayan Allah kenan ko? Ula'ika, waɗannan wanda kyakkyawa ta riga ya gare su, an hamu ba'aduna, su masu nisata ne gaba da ta, ma'ana za su nisata ga wutar jahannama. La yasma'una hasisaha, ba za ma su ji ma motsinta ba, ba za su ji motsinta ba. Wannan bayani ne na abu, bayani ne da yake ɗaukar ma'anoni guda biyu wanda ya gabata. A can an ce Allah ya ce antum laha wariduna, daman ku ai sai kun wuce ta wajenta. To mumini wanda Allah ya ce, wanda Allah ya faɗa musu kan cewa kyakkyawar kalma kyakkyawa ta riga ya gare su, su ‘yan aljanna ne, su idan sun shige ta ba za ma shi ma wato hasisa a motsinta ba. Sai dai mutum ya shige cikin aljanna ga cewa an ce za mu ta kan wuta, wai ina wuta take ne, shi bai gani ba, saboda kyawawan ayyukansa ya sa ba zai ma iya ganin ta ba, ba zai ma san da ita ba. An ce za mu fita kan wuta, sanda ya hau wutar ya shige bai ma sani ba. Domin da maka wannan za a ba da labari cewa wucewa ta kan sirati a shige zuwa aljanna, kowa zai shige gwargwadon aikinsa. Wani zai shige ta ne kamar kiftawa ido, kafin a kifta ido shi har ya haye. Wani kuma kamar guguwa, hu, har ya haye. Wani kamar gudun doki, wani kuma kamar gudun raƙumi, wani kuma kamar tafiya ta al'ada. Kowa gwargwadon ikon nan nasa, kowa gwargwadon aikin nan nasa. To shine, to wayannan shine ulaika an'amu ba'd. Bayani na biyu kuma, wannan aya innal ladina sabaqat lahum minnal husna, to gaciya ce ga abin da Allah ya faɗa, yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillah, ku da wanda kuke bautawa ba Allah ba. To ai akwai waɗanda aka bautawa ba Allah ba, amma ba za su cikin wuta ba. Innakum wa ta'buduna min dunillah ɗin nan shine duk wanda aka bautawa ba Allah ba, to in dai ba ya baya da cikin bayan Allah nan, to zai shiga cikin wuta. An bautawa salihan bayi, an bautawa Wuddan, an bautawa ko an bautawa Wuddan wasu wa ko waya gusa wa nasara, da an bauta musu. Wayan gumakan da aka bauta su za a kuma, amma wannan bayan Allah ba za a kona su. Innal ladina sabaqat lahum min al-husna. Haka nan an bauta wa Annabi Isa alaihi salam, an bauta wa su Uzairu, duk salihan bayi ne. To su ne, so waɗannan su Banda su kasancewa da aka ce inda kuma mata min dunillah, a'a, banda innal ladina sabaqat lahum min al-husna ulaika anha mubaduna, su banda su, sun nisa gaban ta. Haka nan salihan bayi wanda aka bautawa ko a ina suke, to waɗannan ba za su wuta jahannama ba, domin su salihan bayi ne. Wa za a kora wutar jahannama? Shine gumaka da kuma waɗanda suka kira wasu bauta musu. To duk wanda ya kira wani, ya kira jama'a su bauta masa, to shi ma ina daga cikin inda kuma mata abuduna min dunillahi hasabu jahannama. Allah ce la yasma'una hasisa. Su wannan bayan Allah waɗanda Allah ya ce za su nisa ga wutar jahannama, su ba za ma su ji ma ƙararta ba, ba za su ma motsin ta ba za su ji ba, motsi alhis, motsi ba za su ji ba. Wahu su waɗannan fi mashtahat anfusuhum khaliduna, su waɗannan masu dawama ne a cikin abin da ransu take so. Abin da ransu take so shine samun aljanna da ni'imominta, yardar Ubangiji. To waɗannan su ne masu dawama ne a cikin wannan. Allah ce kuma waɗannan ɗin nan la yahzunuhumul faza'ul akbar, babban firgici na ranar tashin alkiyama wannan ba zai same su ba. Wato alfaza'ul akbar, firgici da tsanance-tsanance da tashin hankula na ran tashin alkiyama, la yahzunu, wannan ba zai same su ba. Sannan abu na gaba, wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku za su dinga taron su, kamar yadda za a ga mutum idan ka dawo daga tafiya ko ka zo iyaka ko ka zo tasha, kaga har an zo taranka, eh, an zo za an tare ka, kaga kana sauka a ce ina kayan naka suke, ka ce ai aka ce to ai an zo ne za a tare ka. Wani ma kan kaje ce wani sai a ce a ka fita kawai za a tuma da kaya ko. To irin wannan taron ko haka za a yi wa ɗan aljanna, haka mala'iku za su masa. Shi na shi wata talaqahumul mala'ika, mala'iku za su tare su, kuma suna cewa da su hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, wannan ita ce ranar da aka kasance ake muku alkawari da ita. Saboda haka ranar da kuka ce kuka ba Allah, kuka dage ba da daɗi ba daɗi kuka yi sallah, da daɗi ba daɗi kuka yi azumi, da daɗi ba daɗi kuka yi zakka, da daɗi ba daɗi kuka yi abin da ya kamata ku yi, kuka bar abin da bai kamata ba. To wannan ita ce ranar za a saka mu. Ce kuma kun san ranar, to Allah sai ya ƙara bayanin ranar don ka san rana ce ba irin rana wadda ka sani ba ko ka taɓa ji. Rana ce da yawma na tsawi sama, a ranar da za mu nannaɗe sama, za a naɗe ta, ina za ka samu takarda ka naɗe, haka za a yi wa sama. To kaga kai in aka ce za a naɗe sama, kai yanzu yaya kenan? Sama za a naɗe ga baki ɗaya. Ba fa Kano za a yanzu ko Kano aka ce za a naɗe kamar takarda, aka san abin to sama ga baki ɗaya, duk girman ta sama ta ɗaya sama duk za a naɗe ta kamar takarda. Yau ma na tsoyi sama ka tsayi sijilli lil kutub, kamar naɗe, wato kamar naɗe takarda ta rubutu. Aka yi rubutu a naɗe takarda, an gama rubutu a sa ambulan ko a naɗe ta, Allah ce haka za mu yi a ranar nan, haka za mu yi sama. Ka tsayi sijilli kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kuma kamar yadda muka kirkiri halittar ku, kamar yadda muka halicce ku a farkon karo, yadda muka halicce ku kuka zo duniya, nu'idu, to haka za ku dawo wajen mu. Babu wanda zai zo da hula, ba a magana. Yadda mutum ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa, a haka zo duniya, to a haka kuma zai bar duniya. Yadda ka zo duniya, a haka za ka koma ga Allah. Saka a lokacin da aka busa ƙaho, kowa ya tashi, da waɗanda suke raye, da waɗanda suke alƙiyama ta tadda su, da waɗanda suke cikin kabarurruka, kowa zai tashi kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Shine kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka halicce ku a farkon halitta, nu'iduhu, haka za mu mayar da wannan halitta. Shine maza Allah yake cewa innakum muhsharuna ila Allahi hufatan uratan gurlan. Hakika za a tashe ku ababen tattarawa zuwa ga Ubangiji, hufatan babu takalmi, uratan wato tumbul, gurlan ko shayi babu.
Gurlan babu shakka. Haka mutane, haka za a tashi. Ya zo a cikin hadisi a wanda Bukhari da Muslim suka rawaito ga Abdullahi dan Abbas, bisa manzon Allah ya ce farkon wanda za a, in an tashi a wannan hali, farkon wanda za a sa tufafi shine Annabi Ibrahim. Haka manzon Allah ya faɗa. Farkon wanda za a fara sa tufafi shine Annabi Ibrahim. Shine hususiya da Allah ya bashi. Allah ya ce, wa'adan alaina. Wannan alƙawari ne tabbatacce daga wajen mu, inji Ubangiji. Inna kunna fa'ilin, kuma mu haƙiƙa masu aikata haka ne. Duk wannan abin da aka ambata, wannan abin sai ya faru. Saboda ana faɗa mana ne domin mu yi tanadi don wannan rana. Allah ce, wala qad katabna fi zaburi. Haƙiƙa mun rubuta a cikin littattafan da Allah ya saukar. Az-zabur suna ne da yake da dukkanin littafin da Allah ya sauko wani manzo. Duk da kan cewa az-zabur yana zuwa da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, az-zabur littafin Allah. At-Taura, Injila, Zabura, Al-Qur'ani da az-zabur ne. Ina so kuma az-zabur littafin suna ne na alami na littafin Allah wanda aka saukarwa Annabi Dawud alaihi salam. To amma a nan zai iya ɗaukar duk ma'ana guda biyu, amma ma'anar farko ita ce ta fi fita. Hakika mun rubuta fi zaburi, a cikin littattafai wanda aka saukar wa annabawa, kowane littafi na annabi akwai wannan bayani. Min ba'di zikiri, bayan kuma mun rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. Ma'ana ka san abin za a faɗa ba, ba abu ne ba, ka ji abin da za a faɗa. Allah ya ce mun rubuta a duk littafin da muka sauka. Mun rubuta kafin wannan ma, mun rubuta ma min ba'di zikiri, bayan mun riga mun rubuta shi a Lauhil Mahfuz. Me muka rubuta? Annal arda, cewa ita ƙasa, yarisuha ibadiyas salihuna. Allah ce bayina na ƙwarai su za su gaje ta. Bayina na ƙwarai, ibadi, bayina. Allah ya sa idafa littashrif, bayina as-salihuna, nagartattu, yarisuha, su za su gaje ta. Malamai sun tattauna akan al'ardu me ake nufi a nan. Jamhurin malamai ana nufin aljanna. Al'ard a nan ana nufin gidan aljanna. Me dalilai guda biyu. Na farko, dama Allah yana kiran al'ardu da sunan aljanna. A ina Allah ya kirawo? Alhamdulillah, inda Allah ya ba mu labarin yan aljanna ta ce, alhamdulillah alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasna al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Tashi muna godiya ga Ubangiji wanda ya gaskata mana alƙawarinsa, ya gadan mana da ƙasa wanda muke daddala a cikin ta aljanna. Allah ya kira al'ardu a nan da aljanna. Saboda al'ardu ƙasa, siyaki yana bayarwa ana nufin aljanna, kamar yadda Allah ya amfani da ita a nan. Sannan abu na biyu shine siyakin aya, siyakin ayoyin inda aka koro bayani. Ana yin bayani ne akan me? Tunda aka faro da bayani akan kusantowa alkiyama, da abin da zai faru ran tashin alkiyama, da yanda za a shigar da 'yan wuta cikin wuta, da yanda mala'iku za su tari 'yan aljanna a sanda za a naɗe sama ga baki ɗayanta. To a wannan ina za a je? Sai kuma magana aljanna. Kaga ba za a magana kuma wato ƙasar duniya ba ko? Allah zai gada muku da Kano ko Najeriya, ko zai gadar da Makka ko Madina ko wani gari haka. Ai ba wannan magana ake ba, maganar lahira ake yi. Shi da ce shi innal arda, hakika yarisuha ibadiyas salihun, ana nufin me? Ana nufin wato gidan aljanna kenan. Allah ya rubuta shi zai gadar da wannan gida na aljanna wanda yayi tanadin ni'imar da ɗan adam bai isa ya iya hararo ta ba. To wannan gida Allah ya ce zan gadar wa bayina managarta. Amma wasu malaman sun ce a'a, al'arda tana kan asalin abin da lafazin ya fi zuwa a cikin Alƙur'ani, ƙasa ake nufi. Suka ce abin da sa suke faɗa haka, suka ce ai a wasu ayoyi da yawa suna ƙarfafa wannan, suna ƙarfafa wannan cewa ƙasa ƙarshen lamari Allah yana gadar da ita ne ga salihan bayi. Ta yaya? Yadda yake halakar da mutane.
Wa qala Musa li qaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda yurithuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Allah ko ce kuma wa awrasna al arda alladhina kanu yustad'afuna masharik al ard. Suka ce ai innal arda ibadi salihun, ai kowane annabi ko manzo da Allah ya aiko, to Allah yana gadar masa da wannan ƙasa ɗin. In ma su tafi a bar wannan annabin ko Allah ya ɗauki wannan annabin duk ya halakar da su. To wannan alƙawarin ai haka ne. Ƙasar Maka wannan ita aka saukar da wannan sura, wa a gadawa? Manzo Allah da sahabbansa. Garin Misira da Falastin wa aka gadarwa? Annabi Musa alaihi salam. Saboda in anna innal suka ce innal arda inna, suka ce a'a, ai ƙasar duniya ma ake nufi. Cewa duk sanda Allah ya aiko wani manzo, to Allah sai ya gadan masa da wannan guri. Kamar kuma ana wannan ana faɗa wa su mutanen Makka ne, domin sura ce wanda aka saukar da ita a Makka. Suna ganin musulunci ma ya kasa karɓuwa ma a Makka. Allah yake cewa ku yi haƙuri, alƙawarin Allah sai ya tabbata. Ba duk wani littafi da Allah ya saukar, halawul mahfuz, cewa ƙasa Allah sai ya gado wa bayansa managarta. Dan me kuke tsammanin Allah ba zai gado da manzon Allah Maka ba? Shi za suna galibi irin waɗannan ayoyi ne da mu na bayan in mun karanta sai ya fi ƙara mana imani fiye da waɗanda aka saukar kafin abin ya tabbata Allah ya karɓi numfashinsu. Domin mu gashi mun gani, domin sanda wannan aka saukar da wannan sura, ayoyin ma a ɓoye ma ake karanta su, amma kuma Allah ya zo ya gadawa. Kuma abin da yasa ake nufin ƙasa, kuma haka Allah ya faɗa, haka Allah ya faɗa wa Annabi Musa ko wa qala Musa li qaumihi ista'inu billahi wasbiru wa nuridu an namuna 'ala alladhi nastud'ifu fil ardi ko wa numakkina lahum fil ardi ko wa nuri fir'auna wa hamana wa qawmahum annahum. To Allah haka Allah yake nufi sai su to wannan. To ala ayi hal, kowanne ka ɗauka aya za ta iya ɗauka. Gidan lahira, ƙasar lahira ta salihan bayi ce. Duniya kuma idan salihan bayi suka dinga fito na fito da wanda ba salihan bayi ba, Allah ya ce ƙarshe sai na gada wa salihan bayi ɗin nan. Sai Allah ya ce inna fi hadha, haƙiƙa a cikin abun ambato. Me abun ambato? Haƙiƙa a cikin abin da aka ambata a cikin wannan sura na labarurrukan annabawa, na alƙawarruka da Allah yake faɗa, na narkon azaba da wa'azuzzuka. Allah ya ce la balaga. Allah ya ce ya isa, akwai isa matuƙa. Ma'ana ya isa matuƙa wajen wa'azi, ya isa matuƙa wajen isar da sako. Liqaumin abidina, ga mutane waɗanda suke masu bautar Allah. Akwai isa da balaga, akwai isar da sako. Inna fi hadha, a cikin abin da aka ambata, la balagan, akwai isar da sako, liqaumin abidina, ga bayan da suke kaskantar da kansu zuwa ga Allah. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ba, wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Rasulullah, illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zama jin kai ga talikai. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Sai dai dan ka zama jin kai ga talikai. Allah ya gafarta.